Akwai wani bawan Allah ba bariya ya zo gidana a cikin Ramadan. Ya ce mun ya zo ne bayi da abinci, bayi da kaza, bayi da kaza, bayi da kaza. Na ce to a muda mishi da gero da suga a bashi, aka bashi. Bayan an bashi za mu yi bankwana, sai ce to malam tsaya dan baka wani lakani. Na ce mishi to. Ya buɗe buhunsa, bariya aka yi abu, ya buɗe buhunsa ya ɗauko wani hatimi ya ce kaga wannan malam, duk mutumin da ya karanta shi da safe in zai fita to sai ya ɗauki alƙur'ani sai ya buɗe. Inda ka buɗe alƙur'ani tsakiya kenan, sai ka buɗe ƙur'ani. To idan ka buɗe sai ka ga nan izu nawa ne, nan izu nawa ne. Idan misalin nan izu 10 ne, nan izu 50 ne, ko nan izu 30 ne, nan izu 30 ne, to sai ka yi sadaka adadin izun, sai ka sayi ƙarago adadin izun sai ka yi sadaka. In nan 30 ne sai ka sayi karagon ka na naira 30 sai ka yi sadaka. Idan nan 10 ne sai ka sayi karagon ka na naira 10 sai ka yi sadaka. Ya ce malam kana fita duk wanda ka je ka same shi duk abin da ka tambaye shi kawai zai baka. Yanzu ni ba ya mini ba kenan. Sai na ce mishi to Allah ya saka da alkhairi. Ai na san zai dawo. Ai wannan ka'idan mai buƙata ne. Duk inda ya je aka bashi zai dawo. Wannan ka'idan mai buƙata ne. Duk inda ya je aka bashi zai dawo. Kaga ai ya nuna kenan ni ma wannan abun ya mun ya zo na bashi. Bara sai muka haɗu a Ramadan ya dawo. Da ya zo ya kama kwamfutan shi sai na ce mishi babu. Sai ce to Allah ya saka da alheri malam. Na ce mishi to baka karanta wannan hatimin kan ba ne? Ya ce a a ce eh. Na ce ai baran na ɗauka ka karanta ne ka zo na baka. Shi yasa bani kuma in gwada in ga zai ci ko ba zai ci ba. Duk ƙarya ne. Yanzu haka shi ma wani ne ya kira shi ya bashi. To malam idan hatimin yana ci in ka karanta duk wanda ka je ka tambaye shi zai baka, sai ka zo wajena ga gwamna, sai ka tafi wajen mai kuɗi ko ka tafi wajen mai mulki. Ya za ka zo gidan ustaz? Hatimin ka bai ci ba. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.